ونستغفره. من يهده الله يضلل فلا محمد 25 shekara ta 1440 hijirar Allah wa salam ga watan shi shekara 2023. Wannan cikin littafin da za mu tashi babi na biyu a yau ko shine babu sunnati talaqi wa bid'atihi, babin saki sunni da saki na sunna da saki na bid'a shine ma'ana. Akwai saki na sunna wanda in kai Allah ya yarda da shi, akwai sakin da in kai wani bid'a ne, ina fan gane haramun ne ka yi shi, babu in kai zunubi a zai rubuta ma, an kiyaye kyau shi bid'a zunubi zai rubuta ma, babban zunubi ne dan ya fi kaba'ir zunubi ma bid'a, daga shirka sai bid'a zunubi, na fata an gane. Sannan abu kuma malam ya ce wa fi salasatu dawabida, a cikin sa akwai ka'idodi guda uku a cikin wannan babi. Ad-dabid al-awwal, ka'ida ta farko, dalaqus sunnati, saki na sunna. As-sunna ana nufin a yaren larabci shine tariqatu at-tariqa wasi hanya, shine ma'anar ainihin as-sunna. Amma a shari'a mara bihi biyu, abin da ake nufi da sunna wana ha anhu, da annabi ya ce ayi ko ya ce kada ayi, sunna ne. Wana daba ilaihi, ya ce ayi, mimma lam yantiq kitabu azizu, abin da dai bai zo in qur'ani ne ya faɗa wannan ba za a ce masa sunna ba, sai a ce maganar Allah, an gane. Amma in annabi ne ya faɗa to sai a ce wannan shine sunna. An kiyaye da kyau ko ya hana ya ce a yi ko ya ce kada a yi, shi ake cewa sunna. Wa talaqus sunnati, ana ce saki sunni huwa ma azari rasulu, shine irin sakin da annabi ya izini a yi. Sai sa kai za ka ce ma talaqus sunni. An kiyaye kyau ko? Sakin da annabi ya yi izini irinsa sai ya zama in kayi irinsa kayi saki sunni, in baka yi irinsa ba sai a ce kayi saki bid'i, da ka kishiyarsa ne. Ita kuma bid'a shine ash-shay'ul muhdathu, fararren abu. Wannan a yaren larabci kenan, duk wani abu da aka fare shi kirkirarre, an gane, gashi nan ma kuntu bid'an, ai ba ni ne fararre ba, ba ni ne kirkirarren nabi ba, ba ni ne na farko ba. Kaga nan ya zo ma'anar ne a yaren larabcin. Amma a shar'ance shine ma umila ala ghairi misalin sabiqin, shine wani aiki da aka yi ba wani misali da ya gabata wanda aka ga annabi ya yi ko ya umarni a yi ko ya hana a yi. Don haka ko kuma suka ce huwa ma naha anhu rasulu, an gane shi dalaqul bid'ati, saki na bid'a shine sakin da annabi ya hana a yi. Wa summiya dalaqu bid'atin li mukhalafatihi shar'a, an ambace shi saki na bid'a saboda ya saba shari'a. An gane, duk wanda ya sakin da ba annabi ne ya ce a irin wannan sakin ba, to shi ake ce masa saki na bid'a. To na koma sama, malam ya ce abin da ake nufi da saki na sunna an yi tsalliqaha wahidatan, shine na farko kenan. In zai saki mata, in zaka saki matarka, ya sake ta saki ɗaya. Sannan kuma na biyu, fi duhurin, ya zama ya sake ta a cikin me, a cikin tsarki. Na uku, lam yata'aha fihi, abu guda uku ne ya kamata a kiyaye. Kuma bai yi jima'i ba, bai take ta ba, bai kwanta da ita a wannan tsarkin ba. Sai matarsa ta samu tsarki, ta yi al'ada ake nufi. Bayan ta gama al'ada ta ce mai gida na samu tsarki, an gane. To a wannan tsarkin da ta samu kada yadda ya kwanta da ita. Ina fata an gane. Sai kuma ya ce ya sake ta saki ɗaya rak. Wannan shine saki sunni, shine sakin da Allah ya umarni a yi. An gane, shine fi duhurin, a cikin tsarki, lam yata'aha fihi ay lam yujami'aha fihi. Wannan shine faɗin Allah da ya ce ya ayyuhan nabiyyu idza dallaqtumun nisaa Faɗalliquhunna li iddatihinna shine ƙa'ida. Ya annabin Allah, idan za ku saki mata, ba kai kadai ba, da kai da al'ummarka baki ɗaya, idan za ku saki mata, ku sake su su fara idda, ba an cakuɗa ba. Da Allah ana gane ai ina sakinta da ana sakinta ta fara idda. Shine wannan, shine saki sunni, ya zamanto bayan ta tsarkaka daga haila, to a wannan tsarkin da ta tsarkaka kada ya kwanta da ita. In har ya kwanta da ita sannan ya sake ta, na biɗa ne, kamar yadda za mu ji. In kuma ya sake ta saki biyu biɗa ne, ko saki uku biɗa ne. Dan Allah ana ganewa, sai ya zama saki ɗaya rak zai, shikenan. Wannan shine sunni. Yanzu an ji bayani ko an ji saki na sunna ko? Wa jama'u ala anna talaq as-sunna, inji Imamul Munziri, ya ce malamai sun haɗu akan saki na sunna an yi tsallika ha dahiran, ya sake ta tana da tsarki, an gane, fi qubuli iddatiha, inda nan za ta fara idda. Kaga kenan wata mai zuwa sai ta fara idda kawai. Wa ajma'u, sun haɗu, ala anna man dallaka imra'atahu, wanda ya saki matarsa, wahidatan, saki ɗaya rak, kuma wahiya ɗahirun, tana tsarkakakkiya gabarin haila, an gane, to shikenan, kuma bai sake ta, bai jima'i da ita ba wannan tsarkin, wannan shine ya dace da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Addabi da sani, ka'ida na biyu, talaqul bid'ati al Muharram. Ga kuma saki na biɗa, ya gama ma da saki na sunna, shine a kula da abu uku ko ya zamanto ya sake ta tana tsarki, bayan ta tsarkaka to kada ya jima'i da ita a tsarkin, sannan ya sake ta sake da. Shine abubuwa guda uku ya kamata a lura da su. Ina fata an gane. Ta gama haila, ya tabbatar ta gama haila, to kada ya yadda ya jima'i da ita. Ana gane da kyau ko? Sai kuma ya sake ta saki ɗaya rak. Wannan shi ake cewa saki sunni. Ga saki bidi'i. Malam ya ce dalaqul bid'ati, saki na biɗa, al muharram, wanda aka haramta, nawani, shi kuma nau'i biyu ne, nau'i biyu ne. Na farko, an yi ɗallika hafil haidi, in dai mutum ya saki matarsa tana haila, saki ne na biɗa, haramun ne kawai, ya aikata haramun, zunubi Allah zai rubuta ma, amma ba saki yayi. A kiyaye da kyau, saki ya anku. Duk wanda ya ce ma a'a, ka ƙyale wannan, gaskiya ba yi da rinjaye, ka tafi akan ra'ayin jumhurin malamai. An kiyaye, akwai wanda suka ce a'a, wai an kwama cala ne, ai shikenan, tunda an kwama cala za a iya gyara aure kawai, babu saki ma. Ina fata an gane. A akwai wanda su ce a mai da aure da sakin, amma a mayar. Ina fata an gane. To shikenan, wannan yayi, tunda dama ai saki ne rajayi. An gane, zaka iya mai da matarka kamar yadda Annabi ya umarci sai da na Umaru, ya sake ta tana haila, ya ce mayar da ita sai ta gama wannan hailar. An gane, sai nan gaba ta ƙara yin wata hailar ta tsarkaka ya ka sake ta, amma ba sake ɗaya ne. Sai da na Umar ya ce an ƙirga da wannan, in ka ƙara sakinta nan gaba bayan ta yi tsarkin, sai a ce biyu. Dan Allah ana ganewa. To kaga koda na biɗa ne, jama'a, waƙa ku kiyaye wannan da kyau. Akwai wanda suke cewa gaba ɗaya bai ba, in shi'a kenan. An kiyaye da kyau ko? In shi'a ne sai gaba ɗaya bai ba, wannan batattu ne, kar ka yadda da wannan ra'ayi. An yi ha ya sake ta fil haidin, a haila, li hadisi Abdullahi, saboda hadisin Abdullahi dan Umar, annahu dallaka imra'atahu, ya saki matarsa, wa hiya haidun, tana haila, ala ahdi Rasulillah, a zamanin Annabi. Sai na Umar ya tambayi Annabi akan wannan hukunci. Sai Annabi ya ce murhu, umarce shi, falyuraji'ha, kaji ba, sai a ce ya dawo da ita, summa liyumsikiha, ya ci gaba da zama da ita, hatta ta dahura, har sai ta tsarkaka. An gane, bayan ta tsarkaka ɗin nan, tunda cikin ai haila ya sake ta ko tana cikin jini ne, to ya ta tsarkaka daga wannan jinin da ya sake ta, summa tahida, sannan gaba ta ƙara yin haila, summa tadhura, sannan ta tsarkaka, summa insha, in ya ga dama amsaka, sai ya ci gaba da zama da ita, tunda dama ya dawo da ita. An gane, dama ya ɗaya ana dawowa da ita ko ba saki ne raja'i ba. Wa in sha, in ya ga dama ɗalla'a, sai ya ƙara zabga mata sakin, amma qabala an ya masa, kaji sharadi na biyu ko, kafin ya taɓe ta, kafin ya jima'i da ita, sai ya sake ta, shikenan yayi. Fatilkal iddatin lati amara Allah an tutallaqa laha nisa'u, haka Annabi ya umarni, haka Annabi ya ce wannan ita ce iddar da Allah ya umarni a sakar mata. Kana saka ba saka su, an cutar da su, domin tana haila ka sake ta, sai ta gama wannan hailar, ka gane, ba za ta fara idda ba sai ta gama wannan hailar. Amma yayin da ka sake ta tana cikin tsarki, to duk ranar da ta zo ta ƙara jini, ta yi jini, sai ta irga ta yi ɗaya kenan. Ka gani, ka ga, amma ba haka ba, yanzu ka cutar da ita, sai ta yi jini huɗu kenan, ko ba haka ba ne? Sai ta yi jini huɗu, domin ka sake tana cikin jini, sai ta gama, sannan sai ta kuma zuwa ta ƙara wani jini. In ta ƙara wani jinin da shi za.
ba don jinin da aka sake ta ba. Dan Allah ana ga ba, an cutar da ita, shine dalilin da aka hana. Ana gane karatun da kyau jama'a? Wannan shine nau'i na farko. Nau'i na biyu gashi. Nau'i na biyu duk an haramta su. Sakin mace a haila an haramta, haramun ne, an gane, an gane, kuma na biɗa ne idan mutum yayi, amma fa saki yayi, na gaya muku, ina fata an gane. Sai dai za a rubuta masa zunubi, ya ta istighfari, in Allah ga dama ya yafe masa. An kiyaye da kyau ko? Amma abin da ya aikata, ya aikata haramun. To shi ake ce madalaqul bid'i. Na biyu, an yi ɗallika ha, ya sake ta, fi ɗurin, a cikin tsarki, waɗi a hafihi, amma kuma ya take ta a ciki, ya taɓe ta, tana da tsarki, ta tsarkaka daga haila, an gane, sai kuma ya ci gaba da jima'i da ita. Bayan ya yi jima'i da ita kwana ɗaya, kwana biyu, ya ce ya sake ta, shi ma wannan haramun ne. Dan Allah ana ganewa? Domin ba maki ta ɗau ciki. In ta ɗau ciki kuma, tsayan ƙarasa, in ta ɗau ciki kuma a wannan jima'in da ya yi, kaga shi kenan ba ta fara idda ba, kaga ya cutar da ita. An gane? Ba za ta fara idda ba herin da ta haihu. In ta haihun ma, herin da ta yaye dan, watakila in wata mai wata inda ana tana shan nono, in dai ana shan nononta, ana gane ko, ba za ta yi haila ba. To sai da ta yaye dan nan sannan za ta yi idda. Kaga an shekara 2 za ta yi ko shekara 3, an cutar da ita. Amma in ya tabbatar bai jima'i da ita ba, kaga ya tabbatar ba ta da ciki, ba wani kokonto, ina ita ma ba ta da ciki, an gane, domin ta gama haila, tana gama haila ai ma ya fata tsarkaka, ka gane, to kada a kwanta da ita, sai ce na sake ki kuma saki ɗaya, shikenan, shine sunni. To idan ya sake ta bayan yayi jima'i da ita, to yayi mata saki na bid'a, haramun ne. Dan Allah ana ganewa? Ya aikata haramun. Li hadisi Ibn Umar al-mutaqaddimi, saboda hadisin Ibn Umar wanda ya gabata da ya ce murhu, umarce shi, falyurajiha, ya maida ita, summa liyumsikiha, sannan ya ci gaba da zama da ita, hatta ta dahura, kaji ba, har sai ta tsarkaka, summa tahiza, sannan ta ƙara yin wata hailar, summa ta dahura, sannan ta tsarkaka, summa in sha'a, in ya ga dama, amsaka ba'adu, sai ya ci gaba da zama da ita. In sha'a, in ya ga dama, ɗallaka, ya sake ta, qabala an ya masa, kafin kuma ya yi jima'i da ita. Shine ya sake ta a cikin tsarki. Idan kaga kenan ma'anar karatun, idan ta tsarkaka din sai ya yi jima'i da ita sannan ya sake ta, biɗa ne, haramun ne. Don na jin kamala.
Malam, wacce kuma ba a zaton mata ɗaukan ciki?
Wacce ba a zata mata, za mu yi maganar su nan gaba. Ga sunan guda huɗu, za a yi maganar su nan gaba. Ina jin ka.
Shi ita wannan wacce aka taka bayan aka sake ta bayan ƙarfin ta, shi kuma sai ta samu ciki, shi haife cikin baya ƙarar da ita sai ta
In ta haihu ta gama idda, haka ne. In ta haihu ta gama idda, tana haihuwa ta gama idda. Eh, haka ne gaskiya. Kamar ya sake ta tana shayarwa ne, shine shi ma wannan matsala ne. Ina fata an gane. Eh, kun gane abin da Malam Ali yake faɗakar da mu. Eh, ƙwarai, dan na ce har sai ta shayar ta gama. A'a, yana tana haihuwa to, amma kaga an dora mata idan ita tara ko shine cutar da ake. Ina tan gane sabanin a ce ya sake ta tana da ciki. In tana ciki ya sake ta, wannan ya halatta, za mu yi shi yanzu. An gane da kyau ko? Eh, dan tana gama, tana haihuwa ta gama idda. Amma yanzu an gane ya take ta sannan ya sake ta, zai yi wa ta ɗau cikin, ba ta ji daɗi ba, za ta sha wahala. Ina fatan an gane. Allah ya dadatar da mu. Abdabidin ba ya ce ka'ida uku ne a cikin wannan babi ba. Ka'ida ta uku, la yadda bi qudalaqul bid'ati fi zamani. Gashi karatun kamalan abu da kake tambaya. Saki na bid'a baya dabbakuwa a kowane zamani, a kowane lokaci, ala arba'i niswatin, ga mata huɗu. Ga mata hudun an sake su, an gane, ba za a ce an sake su saki na bid'a ko na sunna ba, kuma ya halatta a sake su a yi daidai wannan lokacin. Ba za a ce saki ne na bid'a ba, in ma ba a ce saki ne na sunna ba. La sunnata li dalaqiha wala bid'ata kuma fi waqatin wala aqdin, duk babu matsala. Wannan shine na farko, gairil madkhul biha, wacce bata tare ba, daman bai taba jima'in ta ba, an kulla aure, an gane, shine gairil madkhul biha. An kulla aure amma bai kwanta da ita ba, bai yi jima'i da ita ba, sai aka ce ya sake ta, shikenan kowane lokaci zai yi sakin ta. Dan Allah ana ganewa? Kowane lokaci zai yi sakin ta, babu wani batun a ce bid'a ko sunna, wannan ya halatta. Ana ganewa? Na ɗaya kenan. Haka magana ka ta fito ko? An gane? As-sagiratu allati lam tahid, ƙaramar yarinya wacce bata fara haila ba.
Amma kuma an aure ta, dan ana auren ƙananan yara, 'yan shekara 8 8, 'yan shekara 9 9. An gane, shekara 7 ma ya halatta malam aure yarinya. An aure ta, ka san da can duk muna yi, duk ya halatta shari'a kaji. An kiyaye. To kaga bata fa fara haila ba, to da me za a yi wani idda? Dama ana yin idda ne da jini. Ita kaga wannan za ta idda da watanni ne, ba matsala. Duk matar da za ta idda da watanni ba matsala, kawai wata 3 za ta yi. An gane? To ko da wani lokaci a iya sakinta. Wannan layan ɗabi'u ba a cewa saki ne na biɗa ko saki na sunna, yayi kawai duk abin da aka yayi a kowane lokaci. Li'anna iddataha bil ashhuri, za ta idda ne da me? Da wata 3. Wata 3 za ta yi duk wacce ba ta haila ko tsohuwa. Ga ta nan shine na uku ma, al'aisati, gashi nan na uku kenan. Aisa ita ce ta kuma ta daina haila, ta dai bai ƙauna gabarin haila. Matar mutum ce, kowane lokaci ya zabga mata saki. Idan Allah ya gane, saboda Aisa ce, an gane, ba a cewa wannan saki ne na sunna ko na biɗa, daman ba ta haila. To ita za ta idda da me za ta yi? Da watanni za ta yi idda. Karamar yarinyar can da watanni za ta yi idda. Wata nawa ake yi? Wata 3 ake yi. Dan Allah ana ganewa. Na huɗu, alhamilu. Kaji batun kenan da malali yake ba da. Ita ma mai ciki malam zai iya zabga mata saki a kowane lokaci. Ba an ya sake ta ba za a ce masa sunna ba ko na biɗa, amma yayi ba laifi, saboda daman tana haihuwa. A yau ya sake ta, ana jima sai ta haihu, ta gama idda. Kamar yadda matar Sayyidina Zubairu ta taɓa mara, tana naƙuda a shi, an gane, yanzu zai tafi masallaci, ta roƙo shi, ta ce dan Allah ka sake ni. Ya ce na sake ki. Kafin ya dawo daga masallaci ta haihu. Ya ce kai, amma da yarinyar nan kin cutar da ni. Ya ce kin cutar da ni. An gane? To kaga ta yi dabara, shikenan. Kuma a ranar in Allah ya kaddara za a iya zabga mata aure, za a iya ta iya aure, ta gama idda. Ai tana yi wa ta gama idda, sai wani ya zo, shikenan sai aura mata auren kawai. Tana jini na al'ada ne, ta tafi, shi kuma can sai ta gama dai bikin ta da shauransu. Ana gane karatun da kyau. A iza amma au iza stabana hamluha, ko kuma idan cikin ya dan bayyana, ba a sakin ta ciki bai bayyana ba. Idan dai ta ciki ya fara bayyana, kaga ana dai da yaƙini, an gane, shi kenan sai ya sake ta, ba matsala. Ya ta murhu, an gane, falyuraji'aha a wata ruwaya kenan, umarci ɗanka ya dawo da ita, sun maliyu ɗalliƙiha, sannan sai ya sake ta ɗahiran aw hamilan. Ashe annabi ne ya faɗa, za ka iya sakin mace ɗahiran, tana tsarkakakkiya, ba ka yi jima'i da ita ba, ko kuma tana da ciki, ba matsala. Annabi ne ya ba da wannan umarnin, ya ce ya iya sakinta tana da tsarki, ko kuma ya iya sakinta idan tana da ciki ma, tana da ciki ba matsala, saboda ta haihu ta gama idda. Wali annahu la raibata laha, an gane, saboda babu wani kokonto da za a ringa yi akan ta na cewa tana da ciki ko ta tafi ba tana ciki na, ko ta tafi ba ciki na, ba matsala. Ina jinka, na ji kamar nan wani yana magana. Na'am.
Macen da ana sakin ta kuma sai ta bari fa?
Shikenan, ta gama ita ma.
Kuma ta gama idda?
Ita gama idda mana. Bari ai ce ai haihuwa ne, bari ai haihuwa ne mala. An gane, ita dama shine bara'atuha, ai ta kuɓuta mala. Ana sakinta sai kuma ta yi bari malam, shikenan ita ma ya bare cikin, ta gama, ai daidai kirkir kamar haihuwa. Allah ya datar da mu. Mun gama da wannan babi, sai babi na uku, babu sarihi talaqi wa kinayatihi. Malam, duk wannan karatuka suna da muhimmanci. Dan bai kamata kai aure ba baka san sa ba, bai kamata a ce kana da aure ba ka san sa ba, tunda saki ya halatta. An gane, hukunce hukunce ne na aure zai iya bujurowa, to a san yadda za a yi, a san ga wanda yake sunni, ga wanda yake bid'i, ga wanda ya halatta a yi, ga wanda yake Muharram ne. Dan nan kaji mun ce ma nau'in guda biyu, al muharramu haramun ne yin su. Ina fata an gane ko, haramun ne yin su, amma idan an yi fa yayi. Na gaya muku, idan mutum ya saki mace a cikin haila sai a ce yayi, ya dawo da ita, bai dawo da ita ba, an gane, ya dawo da ita, ya ci gaba zama da ita, ya bi umarnin annabi, haka annabi ya ce, sai ya bari sai ta tsarkaka sai ya saka. A bai dawo da ita ma, ya ce ya ci gaba dai da ita din, ya saba da Allah, amma za a ce ɗaya ne. An kiyaye, illa bai bi umarnin annabi ya dawo da ita ya ci gaba da zama ya nan gaba ba. A bayan ya yi jima'i da ita, bayan ta tsarkaka daga haila, ya yi jima'i da ita ya sake ta, saki fa ya yi, ba ci aka yi bai ba, illa ya saba wa Allah, haramun ne, sai ya je ya ci gaba da istighfari. Ina fata ana gane da kyau, Allah ya dantar da mu. Babu sarihi talaqi wa kinayatihi, babun bayyanannen saki da kuma kinayar saki, akan sa za a yi bayani. Akwai saki bayyananne. Ma ma'ana sarihu talaqi? Huwa al-lafzu al-mawdu'u lahu, shine lafazin da aka sanya shi dan yin saki. Wa ma tasarrafa minhu, da irin tasarrufin da ake da kalmomin sakin. La yufahamu minhu inda al-idlaqi ghayruhu, yayin da mutum ya faɗe shi babu wani tawili da zai mar. Shi yake cewa sarihi, shi yake cewa bayyananne.
Bayyanannen saki ne, duk inda ka juya, ka jujjuya, ka jujjuya, ina fata an gane, ba wanda zai ce ba saki ba ne, kalmar saki bata fito ba. Ina misali, ka ce anti daliqun, ba tawili malam, ke sa sakakkiya ce. Au anti mudallaqatun, ba an sarrafa shi ba ne da daliqun da mudallaqatun, ko kuma a dallaqatuki, na sake ki, ko da Hausa malam, ko da Hausa yanzu ka ce na sake ki, ke sakakkiya ce, ke abar saki ce malam, duk wannan ba tawili, shi ake cewa sarihi. Dan Allah ana ganewa, bayyana ne wannan, ba wani zance ka ce a'a ai ni tawili nake nufi, ai sakin dabba ne. Da ba dan an gane, ka gaya mata ka ƙuruƙuru, ko ka gaya wa mutane ƙuruƙuru, ai na saki matata wance saki ɗaya, kuma daga baya ka dinga cewa a'a. To irin wannan shi za mu faɗa ma. Wa fihi dhabidun wahidun, a wannan babi ka'ida ɗaya ce rak malam. Sarihu talaqi, ai ka ji ma'anar sarihu talaqi ko? Bayyanannen saki ko? Shi la yahtaji ila niyyatin, wannan baya buƙatar niyya, ba buƙatar niyya. Duk inda mutum ya ce wancan na sake ki, jama'a ku shaida na sake matata sake ɗaya, ba sai ka kulla niyya ba. Ai da mun kurin bayyanawar, an gane, da kuma kalma wacce a al'adance, a shar'ance lafazi ne da duk inda ka ba da yi sake ne, na sake ki. Dan Allah ana ganewa, ba sai ka kulla niyya ba, saki yayi malam. Wa kinayatuhu, saki na kinaya, hiya an yatakallama almar'u bi shay'in. Me kuma ma'anar kinaya? Shine mutum ya magana da wani abu, wa yurida ghayrahu, amma fa wani abin yake nufi, shi ake nufi kinaya wannan. Wa yuqalu, akan ce kannaita an shay'in idza satartuhu, na ainihin yi kinaya akan abu idan ka sitirce. Shine kamar yadda abubuwan duk da muke kinaya, kamar yanzu a ce mutum ya kwanta da mace, kaga kinaya ne akan dai a ce jima'i, ko ba haka ba ne? Ai kinaya ce da a ringa faɗar kalmar baro baro, faɗin kalma baro baro, to sai ka ɗan sakai, wato sakayan magana, shi ake cewa kinaya. Dan Allah ana ganewa? To akwai saki na kinaya. Saki na kinaya yushtaradu fi wuqu'ihi an-niyyatu, shine wanda aka sharɗanta niyya lalle a afkuwarsa. Amma saki sarihi babu zancen niyya, ba sai mutum ya gulla niyya ba, kawai ƙuruƙuru ya ce na sake matata, ba ta to kai niyya, ba za a ce sai ya yi niyya ba. Amma idan na kinaya ne dole sai da niyya, in ba niyya sai a ce ai kinaya ce wannan, ba matsala, saki garo bai ba. An kiyaye da kyau ko? Shine ma'anar karatun da ake so a nuna ba. Ai ma'ana inna wa bihi dalaka, idan mutum ya saki irin saki na kinaya, idan ya yi niyyar saki a ransa, waƙa saki ya auku. In ko bai niyyar saki a ransa ba, bai ba. Malam, ka ce da ni kaza, ni kuma wannan abu ne kamar kinaya na saki. Eh, saki nake nufi, kaga yayi niyya dama yayi. A ba saki nake niyya ba, shikenan yayi. Dan Allah ana gane a nan wajen ba za a ba mu ba a ce ai ya faɗi saki, saki ne na kinaya, wannan sai da niyya. In ko babu niyya, bari mu ba da misalin sa, bai ba. Saboda hadisin Sayyida Aisha da tace annabanatal jauni, yar jaunu, lamma udkhilat ala rasulillah, lokacin da aka shigar da ita wajen annabi, lokacin da ta tare kenan a gidan annabi, wadana minha, annabi ya kusance ta. Qala, sai ta ce a'udhu billahi minka, ina neman tsari da kai, iyazu billahi. Fa qala laha, sai annabi ya ce da ita laqad min, kin nemi tsari da mai girman Allah kenan. Ilhaqi bi ahliki, an gane, tafi gidanku. Saki ne, saboda annabi ya kulla niyya. Amma ilhaqi bi ahliki, malam, saki ne amma kinaya ne. In kai niyya yayi, amma in aka ce da kai wance ta ce ka ce ta taho gida, ya ga ce eh ta zo gida ta huta ne, yanan da kwana 2 ta dawo, kaga ba saki ba ne, ba za ta ce ma saki ba. Amma wance ta ce ka taho gida, ya ga ce eh na kulla niyya ne, saki ne. Ana ganewa? Shine abin da ake nufi kamar yadda ya faru a nan. Fawqa dalaku, kun ga nan wajen saki ne jama'a. Saboda me suka ce li'anna nabiyya nawahu, domin annabi yayi niyyar hakan, domin da washe gari ta tattare nata da ta tafi, shikenan bai ƙara zama da ita ba. To kuma wala hadisi Ka'ab bin Malikin, saboda hadisin Ka'ab dan Maliku, annan nabiyya ya ce annabi arsala lahu ya amuruhu, annabi ne ya aika masa, wanda suna daga cikin wa'ala salasatul lazina ko khullifu ɗin nan ko, annabi ne ya aika masa an ya tazila imra'atahu, malan takunkumi haka aka dora masa. Da ana yin wannan takunkumin da yanzu kowa ya gyaru, mutum ya yi sabo haɗe ba kai gaba ɗaya dai neman magana, yanzu zai dawo ya gyara ko.
Dan sai da ƙasa ta yi musu kunci. Kai ƙarshe ma ka ce matarsa ma ya nisance ta, kada ya ƙara kwanciya da ita. Ai takunkumi ya takunkumi ko duk gari ba ya man magana ba, ba wanda yake man magana. Ƴan uwansa na jini ba wanda yake man magana, matarsa ce kaɗai zai zana ya ringa hira da ita. Daga ya ce ita ma ɗin ka ta ƙara kula shi. Ma takura ta takura, dole ya gyaru. Da muna haka malam, da yanzu al'umma sun gyaru. Kuma ya halatta ya iya yi idan mutum zunubinsa ya girma, a tattare gaba ɗaya a ƙaurace masa don ya dawo. Amma an san an ƙaurace ma ƙara dannawa zai, wataƙila ma ya kafircewa Allah. To aka ce wannan kada a ƙaurace ɗin. An gane da kyau ko? Sai annabi ya umarce shi ya nisanci matarsa. Faƙala, sai ya ce, ya Rasulullahi, sakinta zan ko yaya zan? Sai annabi ya ce, a ba sakinta za ka yi ba, kawai nisantar ta za ka yi, kada ka kusance ta. Faƙala, to a take nan sai ya faɗa da matarsa, ilhaqi bi ahliki. Bai yi daidai da irin wanda annabi ya faɗa ba? Ya faɗa wa Ibnatul Jauni da Allah ba kalma ɗaya ba ce, ilhaqi bi ahliki. Can annabi cewa ilhaqi bi ahliki, sai aka ce saki yayi, saboda annabi ya kulla niyyar ya sake ta, ba zai zana da take neman tsari da shi ba. Nan kuma sai ya ce ilhaqi bi ahliki, a nan wajen ba saki ba ne, tunda kinaya ce, tunda bai kulla niyya ba, gashi ma ya ce zan sake ta ne ko kuwa ya zan. Amma da ya tashi kalmar me ya ce? Ilhaqi bi ahliki, tafi gidanku. Saboda haka jama'a a kiyaye. Tafiya gida, mutum ya ce da matarsa tafi gidanku, an gane kinaya ce ta saki. Amma idan ya kulla niyya sai a ce saki yayi, idan bai kulla niyya ba saki bai ba. Ba sabanin ya ce tafi gidanku na sake ki, kalmar da ya ce na sake ki ɗin nan kawai saki yayi. Ba an gane sarihi ne wannan, tunda wataƙila ya haɗa ya yi bi kenan, ga kinaya ga sariha, da sarihin za mu yi amfani, an gane. Amma bai ce na sake ki ba, tafi gidanku, malam kinaya ce. To amma saki zai iya afkuwa idan ya kulla niyya. Shine nake gaya maka, akan zo a iya tambaye shi ko ta ce me kake nufi daga ce tafi gidan namu da, ko ba haka ba ne? Ya ce a'a, ina nufin na sake ki ne kawai. Ko a zo a tambaye shi, wancan ta ce ka ce ta taho gida, ya ce ƙwarai kuwa, ku ƙyale ta ta dan da ku, ko ba haka ba ne? So nake ku ƙyale ta ta dan da kumala, eh ta dan fara gajiya da ni ne, ni ma na dan fara gajiya da ita, ta je ta dan saitu. Ana ganewa? Wali annal kinaya lamma qasat rutubataha, ita kinaya tunda matsayinta bai kai kuru-kuru ba, to sai isa aikinta ya tsaya akan alaniyat dalaki. Lallai sai an kulla niyyar saki ta ƙauyatan laha, kulla niyyar nan shi zai karfafe ta. Amma in ba haka ba, da duk kinaya kenan sai a ce mutum ya saki matarsa. Na fata ana ganewa da kyau. Saboda haka shi lafazin ya tamilu gairu ma'ana talaqi, lafazi ne yakan iya ɗaukar ma'ana wacce ba ma'anar saki ba. Dan haka fala ya ta'ayyanu, baya tabbata bidunin niyya, sai da niyya. Dan haka sharadi ne a ƙara ƙulla niyya yayin da aka yi kinaya din. To idan yayin da mutum ya kinaya ɗin nan kawai dai baya so ya faɗa ne ƙuru, kawai sai ya ce tafi gidanku, kuma da aniyar ya sake ta, saki yayi. An gane ko an zo an tambaye shi ko ba tambaye shi ba, an gane daga nan wajen kawai za a gari ya daina zuwa. To wani kai ka ce tafi gidan, na saki, ai ya kulla niyya tun na sake ki. Allah madaukin sarki ya datar da mu. Allah ya shi babu ma ya khatalifu fihi adadu talaqi, idan Allah ya kaddara mana ainihin sati mai zuwa. Albarka. Allahumma وارحمنا وهدنا وعافنا وارزقنا. اللهم إنا نعوذ بوجهك الكريم وكلماتك التامات من شر ما أنت آخذ بناصيته. اللهم أنت تكشف المعصم والمغرم. اللهم لا يهضم جندك ولا يخلف وعدك ولا ينفع ذا الجد منك الجد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. آمين.